Wannan kasuwar kuma kasuwar Kwanar Annur kenan. Kwalema Kwanar Annur.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji matsayinka a ƙungiya, sannan kuma sunan kamfani da matsayinka a kamfani.
Na farko dai, a wannan gida da muke ciki, ni ma memba ne zan iya cewa, amma memba na kusa-kusa da ciyaman. Don yanzu ciyaman baya nan kusa, mu muke zartar da abubuwan da yake faruwa a cikin wannan gida na Kwanar Annur. Sannan in ka tafi Kwalema kuma Shingen Zogale, ni wannan fuskar ta ba baƙuwa bace a wurinsu, ni ne ciyaman ɗinsu na Kwalema Shingen Zogale. Wannan shine a taƙaice.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin kamfani da kuma hada-hadar kasuwancin da ake gudanarwa.
Eh, alhamdulillahi, a cikin wannan kasuwa tamu muna mataki na ɗaya, na biyu, kusan na uku muke kai. Tun daga kan crushing, recycling, production ne kawai muke kai, muke kusa da shi, muke hango shi a kusa-kusa.
Kamar wane kayayyaki?
Eh, yanzu a wannan kasuwa tamu mai albarka, kamar in aka fita aka haska, akwai pipe, akwai roba, akwai recycling, akwai crushing da sauransu dai. Duk wani fanni na kaya wanda ya shafi roba a cikin wannan kayayyakin namu na scrap duk muna yi. Akwai roba, akwai pipe, PVC pipe kenan, da kuma recycling ɗin da kuma crushing. Crushing ɗin shi kuma ya ɗauki kala-kala da yawa. Kun ga akwai crushing ɗin shi kanshi pipe ɗin, akwai crushing ɗin roba, ita ce ita kuma ta kama daga kan blowing, injection, ita ma da har da spade da sauransu. Abubuwan ne, tunda dai wannan harkar tamu tana da faɗi, kuma kusan kowanne da yake yin mu'amalolin nan namu za ki ga wani ya kama fannin wani.
Ya samu kin kafa shi kawo iya?
Eh.
Kuma aƙalla ya kai shekara nawa?
Alhamdulillahi, mu ɓangaren wannan harka tamu ta kasuwa, ko kuma mu ce, ba za mu ce gwangwan ba, mu 'yan scrap ne, mu 'yan roba ne, 'yan gwangwan kuma su ne 'yan ƙarfe. Aƙalla wannan kamfani mai albarka, Ɗan Bala Plastic, aƙalla in ka ce ya tafi 20 ko 20 da wani abu, ba mamaki ya kai. Sannan kuma mun fara a kan mataki na ƙaramin ɗan kasuwa, tun daga ƙaramin kaya har ya zamanto cewa daga kan tirela 1 zuwa tirela 10 zuwa 20, an kai ƙarfin da har yanzu ana yi. To ai alhamdulillah, tun mutum ya kai mataki na crushing ɗan ƙaramin mashin, kuma ya kai ma yana siya ya ba wasu. To ai alhamdulillah, kuma a cikin ma'amalolin nan nasarorin da aka samu ai ba za su ƙirgu ba. Sai dai a taƙaice, sai dai a taƙaita. Duk inda ya zamanto cewa ga mu da 'ya'yanmu da 'ya'yan 'yan uwa da 'ya'yan unguwa, duk ga su nan suna zaune kuma ana yin mu'amalolin nan suna cikin nutsuwa, za su je makaranta, wanda ba su gama makaranta ba su dawo su ci gaba da harkokinsu cikin rufin asiri. Yara sun kai da har suna yin gidajen kansu, yara har sun kai suna yin aure bayan sun yi gidaje. To ai alhamdulillah, an samu nasarori. Iya wannan nasara a ce ka koya mutum sana'ar da zai yi kuma ya riƙe kansa, to ko iya haka rayuwarka ta tsaya, ai alhamdulillah. Kamar mu ma inda muka koya a wajen wasu, to mu ma mun koya wa yara da dama, daga kan 'ya'yanmu, 'ya'yan 'yan uwa, 'ya'yan maƙota, 'ya'yan unguwa, musamman wannan unguwa da muke da ita ta Rangaza. To mutanen da aka ɗauke wa nauyi na iyaye wanda za su shigo nan su nemi abinci, ai Allah ya yawa. Alhamdulillah, wannan nasara iya wannan ma alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, ko me ya fi kawo koma baya?
Eh, koma bayan mu da muke samu ai bai wuce abu biyu ba. Menene abu biyu? Na farko, abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, duk wani wanda zaki shira da shi, da kan babban ɗan kasuwa da yake da mataki na kamfani da kuma ɗan kasuwa da yake small scale, bai wuce wutan NEPA ba. Daga wutan NEPA sai dai ka ce kuma mota, ɓangaren mai kenan, sufuri kenan. Duk motar yanzu akwai motar da za ka ɗauka a ce ka tafi Legas, da kana ɗaukan ta a 900,000, yanzu ta zama 2,100,000. To kaga wannan yakan iya a ƙi siyan kayanmu.
Sosai da sosai. Yanzu muna yin samun baƙi, amma baƙon in ya lissafa nawa zai biya mota a kai kayansa Legas ko Ibadan ko Onitsha haka, to wannan za a iya fasa yin kasuwa. Kuma a ɓangaren wuta yanzu za ki ga cewa in kika haska kasuwar nan, zan so ma a ce a haska kasuwar, za ki ga rumfunan da suke yin aiki wanda aka rufe sun fi wanda suke buɗe. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a ƙasa, kuma a jihar Kano wanda muke mu ne cibiyar kasuwanci, ya zamanto cewa kuma wuta ita ce ta gagare mu, ba za mu iya yin amfani da ita ba. Yanzu wannan fankar da nake sha, magana ake ta unit. Duk abin da ka taɓa, to ina da ka kunna da cycling. To in ka kunna da cycling, aƙalla za ka iya shan wutan miliyan 3, miliyan 4 in ka yi aiki. To wannan aikin da kai na miliyan 3, to ba lallai sai ka yi da gaske za ka iya biyan kuɗin wuta ka biya ma'aikata. To shi yasa ake kulle wurare. To kin ga wuta ita ce ƙalubalen da muke samu 100%. Inda a ce wuta ta yi sauƙi, to komai zai zamanto ya yi sauƙi.
Ranka ya daɗe, ta ɓangaren wuta. Ana ta jita-jitan gwamnati ta kawo muku kuɗin wuta, ya abin yake?
Eh to, kamar yadda iya cewa har yanzu alhamdulillah mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya iya bakin ƙoƙarinsa. Me yasa na faɗa ya iya bakin ƙoƙarinsa? Ya zo kasuwa ya yi jaje, to da i jaje kuma ya alƙawari zai kawo wuta wanda zai zamanto za a ce small scale an samu sauƙi, ita ce wutar jiha. To wutar jiha tana da bambanci da ta KEDCO. To wutar KEDCO, wutar nan muna kira da gwamna ya dube mu da idon rahama. Wutar nan ta tsaya a daidai Tsamiyar Gari. Tsamiyar Gari ita ce in ka taho daga bus stop ɗin Dakata, junction ɗin da zai kai ka bayan gidan mai sikeli, a nan ta tsaya. Amma mu bata ƙaraso daga nan har kusan Bela small scale ne, amma bata ƙaraso ba. Muna roƙon alfarma a taimaka a ƙaraso mana da ita domin za a samu sauƙi na rage ma'aikata masu zaman banza. In wuta ta yi sauƙi, aka ce unit ya dawo ₦100 ko ₦80, to ni ɗin nan ina da mutum 30, zan iya ninka su zama mutum 60. Kaga wannan an samu ci gaba, ba a samu masu zaman banza ba. To kiran mu ga gwamnati kenan, wannan wutar muna fatan ta ƙaraso wurinmu.
To a ƙarshe me za ka ce game da kamfani?
Kamfani alhamdulillahi, muna wa Allah godiya. Mu musulmai ne, duk inda muka tsinci kanmu ba mu da abin godiya sama da mahaliccinmu. So mun iya rayuwar ma da muke yi ma, ai alhamdulillah, in dai ka kasance cewa kana da rai da lafiya kuma ka fito ka nema, kai wa iyali, kai wa 'yan uwa, kai wa abubuwa, ai mun gode wa Allah, alhamdulillah. Muna nan muna tafiya, amma na tabbatar da mun samu wuta da ci gabanmu ya wuce wannan. Inda nan ma da kin samu kamfani nan ana ta hada-hada, ana fitar da kayayyaki. To amma yanzu ga wuta dai, amma kowa tsoro yake ya kunna injinsa saboda tsada da wuta. Amma muna fatan wannan ya zamanto cewa KEDCO, wannan ƙasa baki ɗaya, wannan ba kira ba ne, gwamna, shugaban ƙasa shi ya kamata ya taimaka a rage mana wannan tsadar wutar domin mu samu mu ci gaba da hada-hada kamar inda muke a baya. Lokacin mulkin Buhari ₦80, 70 muke biyan kuɗin wuta, kuma har ya sauka ba mu wuce wannan ba. Kuma a yanzu gashi mun zo an yi doubling ɗin wuta wajen sau uku. Kaga wannan abin takaici ne.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe wannan ga wanda ya kalli shirin na sha'awar mu'amala da kamfani, wace hanya zai bi don samun?
Eh, mu kin ga kamfaninmu duk kusan arewacin Najeriya ana kawo mana kaya. Zamfara, Katsina, Sokoto, Jigawa, duka ana kawo mana kaya. In dai kana buƙatar mu, muna nan Dakata. In ka zo Dakata, in dai ka tambayi Rangaza Kwana Annur ko Shingen Zogale, za a kai ka. Wannan shine full address ɗin. Kana zuwa, in dai kana da kaya wanda ya shafi namu ɓangaren roba ne, ɓangaren pipe ne wanda muka fi ƙarfi ma 100% kenan. Duk wanda ka tambayi Ɗan Bala Plastic, insha Allahu za a kawo ka wannan kamfani mai albarka, kuma za a yi ma'amala da kai wanda ba za ka yi da na sani ba.
To a ƙarshe lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Eh, lambar waya kin san tsada ne da ita, ba a sakinta a ko'ina. Amma na tabbatar in ka zo address ɗin nan za a baka lambar waya.
To mun gode.
To masha Allah.